Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu sai muka samu rahotanni dangane da abubuwan da suke faruwa tsakanin wannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, babban jarumi Adam A. Zango da kuma wannan babbar jaruma wacce aka fi sani da Khadija Malumfashi. Wasu da yawa suna da matuƙar mamaki ko kuma suna matuƙar mamaki akan abubuwan da suka tsinkaya ko kuma suke saurara a yanzu. Wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki kuma inda wasu da yawa suka yi Allah wadai, wasu da yawa kuma suka tattofa albarkacin bakin su ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma akan alaƙa da take tsakanin babban jarumi Adam A. Zango da kuma wannan babbar jaruma mai suna Khadija Malumfashi. Wasu da yawa suna matuƙar mamaki. Wasu da yawa sun ce wannan babbar jaruma ta samu ɗaukaka ne ba don komai ba sai don wata baiwa da Allah yi mata, wanda wasu da yawa sun ce idanun wannan jaruma su kaɗai ne suke ɗauke hankalin dukkanin wani ɗa namiji. Idan har ya ganta, wato baya iya samun sake kuma baya samun kwanciyar hankali, wato har sai ya ga ya ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da wannan jaruma. Domin wasu da yawa sun ce wannan jaruma Allah ya hore mata baiwa ta ɓangarorika daban-daban. Na farko, ga ta da iya kallo, kuma ga ta da iya tafiya, kuma ga ta da idanuwa masu kyau, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa idanunta dukkanin wasu jarumai na matan Kannywood babu wacce ta kai ta idanu masu kyau. Wasu ma da yawa suka ƙara cewa da arewacin Najeriya babu wacce ta kai ta idanuwa masu kyau. Wasu ma suka ƙara da cewa har ma kudancin Najeriya babu yarinyar da ta kai ta idanuwa masu kyau, inda wasu da yawa suka ƙara da cewa idan aka zagaya ƙasashen ƙetare ma ba za a samu wacce ta kai ta idanuwa masu kyau ba. Wato idanunta wasu idanu ne waɗanda Allah ya hore musu kyawu da ƙawa da walwali har da sheƙi, inda wasu da yawa suka ce ƙaramin baƙin cikin ka idan kana ciki, wato idan ka ga idanunta sai dukkanin wasu baƙin cikin ka sai ka ga sun watsake, ma'ana sun yaye ma, wato baka da wani baƙin ciki. Ita wasu da yawa suna cewa idanunta wasu kyauta ne daga Allah, kuma suna cewa baiwa ce daga Allah. Hakan ne yasa wannan babban jarumi Adam A. Zango ya gani ya kyasa kuma bai tsaya da wasa ba, inda yake fatan ya yi wuf da ita. Wasu da yawa suna fatan hakan, wasu kuma ba sa fatan hakan. Sai dai wasu da yawa an ce su, ko kuma mu ce akwai cikin su, akwai a cikin jaruman akwai wasu makiya inda suka tattofa albarkacin bakin su akan hakan, inda za ku ji a yanzu daga bakin su kuma za ku ji da kunnen ku. Sai dai kafin na ina mutanen da suke yawan ɗaukan lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa, ina waɗanda suke sha'awa za su dinga ɗora harkoki irin namu, ina kuma waɗanda suke harkar comedy, ina waɗanda suke manya-manyan fina-finai, ina kuma waɗanda suke bidiyoyin kasuwanci, ina kuma waɗanda suke amfani da YouTube channel wanda ya samu matsala suke so su magance matsalar su. Su sani cewa a yanzu domin magance muku matsalar YouTube channel ɗinku, ko kuma waɗanda suke so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora harkokinsu, ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga mai buƙata zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel. Domin YouTube channel yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da isar da sako a cikin ƙanƙanin lokaci. Da haka sababbin mawaƙa, wannan dama ba ta ƙyale ku ba, kuma wannan dama ta ku ce. Ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa, ina masu shaguna, ina waɗanda suke kasuwanci a gida, ina masu kamfanonuwa, ina kuma wanda suke harkar yawace yawace. Wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Domin talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ina malamai magada annabawa, ina masu magunguna na gargajiya, ina kuma waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsi ƴa mace. Ku sani cewa wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku bayoku da kuma hajar ku a faɗin duniya. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai. Sai dai a yanzu ba mu da lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin dukkanin wasu sirrika na jaruman Kannywood. A cikin wannan tasha ne kaɗai za ku dinga jin irin waɗannan abubuwan mamakin.